A yau mun wayi gari da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Janar Muhammadu Buhari, kamar yadda kuka sani, an haife shi a garin Daura a jihar Katsina a Najeriya a ranar 17 ga watan Disamba 1942. Janar Muhammadu Buhari ya taso a garin Daura, inda a nan ne ya fara karatunsa na firamare da kuma karatun allo. Ya tafi makarantar horar da sojoji ta Najeriya, wato Military Training College da ke Kaduna. Daga nan kuma ya ci gaba da karatu a makarantun horar da sojoji da ke Indiya da Ingila da Amurka. Janar Muhammadu Buhari ya shiga aikin soja a shekarar 1961. Ya yi fice saboda biyayya da kuma ƙwazo wajen gudanar da ayyukan. Sannan ya taka rawa wajen yaƙin basasan Najeriya a shekarar 1967 zuwa 1970. Sannan daga baya aka ɗora masa nauyin shugabancin wasu mukamai a gidan sojoji. Ya riƙe gwamnan jihar Arewa maso Yamma, wato North East State, a 1975. Ya riƙe kwamandan South Army Division da ke Jos. Riƙe ministan man fetur a 1976 zuwa 1978. Ya riƙe shugabancin PTF a 1995 zuwa 1999. Daga 1983 zuwa 1985 ya riƙe shugabancin ƙasa na mulkin soja. Ranar 30 ga watan Disamba 1983, Janar Muhammadu Buhari ya karɓi shugabancin Najeriya bayan kifar da gwamnatin Shehu Shagari. Lokacin Buhari ya matsa lamba wajen yaƙi da rashawa da cin hanci. A wancan lokacin ya farfaɗo da halin zamantakewa da kuma ladabi da biyayya, wato War Against Indiscipline. A wancan lokacin an zargi Janar Muhammadu Buhari da take haƙƙin 'yan jaridu da kuma 'yan siyasa. Sai dai a wancan lokacin mulkin Janar Muhammadu Buhari ya zama mai tsauri, mutane sun shiga takura. Dalilin hakan ne ya sa a watan Agus 1985 aka kifar da gwamnatinsa ta ƙarƙashin Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Janar Muhammadu Buhari ya koma siyasa, inda ya fito takara har karo uku ba tare da ya samu nasara ba, amma hakan bai hana shi ƙara fitowa takara ba. Ya ƙara fitowa takara a shekara ta 2015, inda ya samu nasarar zama shugaban ƙasa na farar hula zuwa shekarar 2023. Ya ci gaba bayan saukarsa daga mulki. A nan ne mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulkin Najeriya, wanda yake gudanar da shi a yanzu. A yau 13 ga watan 7 2025, Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasar rasuwa a wani asibiti da ke ƙasar London, bayan shafe kwanaki yana jinya a cikin wannan asibiti. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya kuma gafarta masa, kuma ya ba wa iyalansa haƙurin jure rashinsa.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.